Ta jamhuriyar Nijar ita ma dai kan wannan makamancin batu. Inda a ƙasa da mako guda bayan da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da rage farashin man fetur da na diesel, yanzu dai a iya cewa baya ta haihu, domin hukumomin ƙasar sun fitar da sanarwar cewa matakin na wucin gadi ne na tsawon wa'adin kwanaki 40. Ga dai wakilinmu na Tawa, Isu Mamman, da ƙarin bayani a kai.
Bisa ga dukkan alamu, wannan sabon kudirin na gwamnati na zaman tale ko ta koma ne bayan da da dama daga cikin ƙasar suka nuna farin cikin su ga ragowar da aka samu ta kuɗin man wanda aka zaci cewar na dindindin ne. To amma kuma duk da hakan suna masu cewar a zura ido a ga sakamakon a nan gaba, in ji Malam Habibu.
Ba mu saurin yanke hukunci saboda in ka diba mutane da dama sun ba su ra'ayin cewa farashin da an ka ɗebe bai isa ba. To muna iya ma minista uzuri mu gani bayan kwana 40 yalla watakila za su ƙara ragewa ne. Hausa sun ce mai ɗaki shi ya san inda ruwa ka zuba. Duka mu dai muna ba da ra'ayoyinmu ne, amma su da ke riƙe da ƙasar nan su suka san irin yadda suke jagorancin ta. Dama dai can farashin ba a saba da shi ba. Kenan za mu yi musu uzuri bayan kwana 40 ƙara rage ne za a yi, kamar farashin da an ka da an ka ɗebe dala 8 da tamma 4 kama bai isa ba.
Sanarwar dai ta tanadi cewar za a soma sayar da man fetur da na diesel akan farashin da gwamnatin ta yanke daga ranar 23 ga watan Yuli zuwa 31 ga watan Agusta mai zuwa, inda da dama suka yi dakon samun sassaucin farashin kaya daga 'yan kasuwa. To sai dai a cewar Mamman Bashir ba a ma soma ba bare a samu ragowar, sai dai kuma suna sa ran bayan wucin gadin za a ƙara rage musu kuɗaɗen.
Su 'yan kasuwa ba su ma fara azaba bare su sabki. Sannan shi wannan ragowar ta wucin gadi na mai da sun kai tana yiwa akwai hasashen da sun kai, domin ita gwamnati kullum tare talaka take. Idan kaga ta yi abu daga baya ta yi tsinkan wani abu, to sai dai muna fata zuwa gaba Allah ya sa ragowar ta hiwar da ma sun kai yanzu.
Ko da yake ga 'yan kasuwar ragowar farashin ta waɗannan kuɗaɗen da aka yi da wuya ya yi tasiri ga saye da sayarwa, a cewar shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Tawa, Alhaji Abdulmalik Sale Abira.
Gaskiya kowa ji daɗin rago kuɗin man da aka ce ai mai iya zan kuma waga magana ta biyu ta dawo na zance wucin gadi. To kuma wani abu na shi ko daban, kasan an ɗayi shi can baya na abin rage wani ɗan tax na bisa haraka kasuwa can bayan nan na a gani ko kaya za su rage, kuma abin bai rage ba, kuma sun kamar da wannan abin. Kuma rago kuɗin mai ba zan tunanin cewa zai sa kaya su rage kuɗi ba, tunda yan kadiba da ragowar mai da rashin ragowar mai duka dai yanda kaka biyan mota haka na zaka biyan shi, tunda ai lokacin da mai ma wanga ana samun na hannu da shi ake aiki, mai wanda ga hito a Najeriya ko Alger ma ka iske litar yan mai bai wuce dala 50 ba dala 60, to kaya ba su rage kuɗi ba.
Na da yi ƙoƙarin jin matsayin hukuma amma hakata ta ci tura, sai dai a lokacin da yake tsokaci akan batun, Abbas Bawa, masanin tattalin arziki kana tsohon jami'in gwamnati, ya ce akwai buƙatar jama'a su gano manufar ƙudurin da gwamnatin ta yi na wucin gadin.
'Yan ƙasa su kwantar da hankalinsu dangance da wannan arete, wannan takarda da ta ba da damar rage kuɗin mai. Idan ka karanta takardar za ka ga lalle kamar an ɗauki wa'adi daga watan Yuli zuwa Agusta. To wannan ba wani abu da ba ne, 'yan ƙasa su kwantar da hankalinsu. Ni a nawa tunani kamar sun yi hakan ne saboda su gani cikin wannan lokacin, duba su gani wani irin sakamako ne aka samu, wace illa ce abin ya kawo, kowane alfanu ya kawo. Sai su yi ƙididdiga su gani a ci gaba ɗin da haka da rage shi yanda aka rage shi ɗin ko kuma a bar shi yanda yake. To shine muke so mutane su gane.
To sai dai wani abu da ke ɗaukar hankali kuma shine a lokacin da gwamnatin ta cire tamma 10 ga kuɗin kira ga salula, an samu da dama daga cikin ƙasar da suka nuna cewar kuɗin sun yawa sosai. Sai dai kuma a yanzu ire-iren su ne ke ganin kuɗaɗen da aka rage na man fetur ba su taka kara suka karya ba. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To labaran da rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kuma kai tsaye za ku iya bibiyar mu a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukan.